Adam A. Zango ya cika burin wata masoyiyarsa, ya share mata hawaye. Jarumi Adam A. Zango ya cika burin wata jajirtacciyar masoyiyarsa wadda ta daɗe tana dakon soyayyarsa a cikin zuciyarta, alhalin shi bai ma san tana yi ba. Duk dai masu bibiyar wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa za su ga mun kawo muku labarai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan wata fitacciyar masoyiyar jarumi Adam A. Zango mai suna Giwar Mata, wadda akan soyayyar jarumin babu abin da ba za ta iya yi ba, kamar yadda da kanta take bayyana hakan. Ita dai wannan masoyiya ta A. Zango ba ta taɓa ɓoye soyayyar da take masa ba, shi yasa ma duk wanda ya santa to ya santa akan wannan aiki na dakon soyayya. Tun da farko dai Giwar Mata ta nemi yadda za a yi ta yi magana da A. Zangon, amma abin ya ci tura. Har wasu ma suna gaya mata cewa gara ta daina wahalar da kanta domin kuwa A. Zango ba zai kula ta ba. Sai dai kuma hakan bai sa Giwar Mata ta haƙura ba, inda ta ci gaba da ƙoƙarin yadda za a yi ta yi ido huɗu da masoyin nata, wato Adam A. Zango. Da farko dai kowa ya ɗauka cewa tana ƙaunar jarumin ne da aure, sai daga baya ne ta fito ta fayyace irin soyayyar da take masa, amma ta ƙara da cewa idan shi yana son ta da aure, to ba tare da ɓata lokaci ba za ta amince ta kuma ba saurayinta haƙuri. Kafin mu ɗora akan labarin, bar ku ji wannan maganar daga bakinta.
Akwai mutanen da suke zuwa suna comment, "Allah ya mallaka miki shi, Allah sa ya aure ki, Allah sa ya menene." Irin wayannan comment ba comment ɗin da nake so ba kenan. Kamar inda kowa ya sani, Adam Zango is an actor, kuma kowa ya sani actor, actress suna da fans. Normally za ka iya ganin kaman wannan bawan Allah na TikTok ɗin nan, masoyin Nafisa Abdullahi. Ai namiji ne shi, sai a ce a'a yana son ta da aure ne? A'a, amma in ta ce za ta aure shi, ai ba zai ce a'a ba. Ba ni yo, magana ne fa na kawo ƙatoto yau ɗin nan sai a hankali. Ba wai yana son ta saboda soyayya ba ne. Amma yau in ta ce okay ina son ka, ni da soyayya nake son ka, zai ce a'a ne? So masu zuwa suna irin wannan comment ɗin, ku kwantar da hankalinku. Ni am is die hard fan. Amma in Adamu A. Zango yau ya zo ya ce bai ga kowa ba sai Giwar Mata, ni zai aure, ai zan aure shi na gudun bura uba. Saurayi na zan ce me kai ka yi haƙuri. Adamu A. Zango ya ce zai aure ni, saboda haka dan Allah da Annabi ka yi haƙuri, dama ka dai haƙura kawai. So ba maganar soyayya ba ne, I'm just his die hard fan. Amma in ya ce zai aure ni, zan aure shi saboda ina son shi.
Hakika kowane jarumi yana da irin kalar nashi masoyan, sai dai kuma daga cikin masoyan ana samun wasu waɗanda soyayyarsu akan jaruman mai zafi ce, wadda har sai ta sa ma jaruman sun san da zamansu. Idan ba ku manta ba ma, akwai wani fitaccen masoyin Maryam Yahaya, wanda har yake fatan idan Allah zai ɗauki ran Maryam Yahaya, to a haɗa da nashi ran, domin a cewarsa bai ga amfanin rayuwarsa ba idan har Maryam Yahaya ba ta raye. Kuma dai wannan masoyi na Maryam ya taɓa cewa idan da a ce za a bashi zaɓi tsakanin iyayensa da Maryam Yahaya, to da gudu zai bar iyayensa ya ɗauki Maryam Yahaya, domin ko ya fi ƙaunarta akan iyayen nasa, wanda a lokacin ma babu irin zagin da bai sha ba daga mutane saboda wannan magana da ya yi. Sannan akwai wata ita kuma mai tsananin ƙaunar Ali Nuhu, wadda ita ta ma canza sunanta ta mai da shi Mrs. Ali Nuhu, wato matar Ali Nuhu, kuma ta yi hakan ne saboda zazzafar soyayyar da take wa jarumin. To kamar dai da Malam Bahaushe yake cewa mahaƙurci mawadaci. Daga ƙarshe dai Adam A. Zango ya kula Giwar Mata, sun yi magana a wayar tarho, inda kuma shine da kansa ma ya kira ta domin ya sa ta a cikin farin cikin da ba za ta iya mantawa ba. Bari kuma ku ga yadda abin ya kasance tsakanin Adam A. Zango da Giwar Mata.
Assalamu alaikum.
Ke kika katse wayar? Ke kika katse wayar?
A'a wallahi ban ma jin daɗi ya kusan kashe ni, na katse waya ne na yi sadakan da na ce zan yi.
Yanzu ma bidiyo nake ɗaukan ki, zan tura miki saboda makiya su fashe.
Kai, ai ni ko ka gama da ni garin nan. Ko yau ɗin nan sai da aka mun bad comment.
Wallahi to ya za a yi haka, za a yi ta lallabawa da mutane, kin san.
Ko yau sai da aka mun bad comment, na 500 ki kawo mun canji. Na'am.
Haka za a yi ta haƙuri da
Kawo da ɗari biyun ka, to karɓa 500 ku raba da mama, kawo 200n nan. Alhamdulillahi, ina godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin dan darajar ma'aiki, ni ma ina godiya da ƙauna da soyayya da
Wallahi dan Allah bar ku gaisa da mamana. Amma
Oh, ba ta.
ku gaisa.
Eh, na wuni?
Lafiya kalau mama, ina gajiya?
Ba gajiya, ya iyali, kuna nan lafiya?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya lokacinmu na yanzu?
Alhamdulillah mama.
Sannu oh.
Allah ya Allah ya
Allah shi tamuke mu.
Amin summa amin mama.
Tamuke ku duka, wai ku ne ƙarfin mu yanzu.
Gaskiya ne.
Iyaye.
To Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin abin da za mu yi daidai gwargwado.
A mun da iyaye.
Za su ji insha Allah.
Thank Na gode.
Yawwa. To ba damuwa mama.
Sannu.
Yawwa.
Bye bye.
Bye bye. Shikenan giwar mata, ina godiya da support da kuma na gode sosai.
Okay. Na gode, Allah saka da alheri.
To kasancewar akwai mutane da dama da suke gaya wa giwar mata cewa ta raba kanta da wahala akan wannan soyayya da ta ɗora wa kanta, domin ko mutuwa za ta yi Adam A. Zango ba zai kula ta ba, don haka ya kamata ta haƙura. To yanzu dai giwar mata ta fitar da saƙo na musamman zuwa ga waɗannan mutane da suke cewa A. Zango ba zai kula ta ba, bari kuma ku ji martanin da ta yi musu.
Giwa ta Zango, kai jama'a. Ina godiya. Akwai mutanen da suka daɗe suna mun gori, ai ba zai taɓa kiran ki ba, ai ba zai taɓa kallon ki ba, ai ɗan walakanci ne. In fact, there was a point I get tired, amma an ce duk wanda ya haƙuri ya ce bai ci riban wannan haƙuri ba kaɗan yayi, yau na yadda. Duk wanda ya haƙuri bai ci riban wannan haƙuri ba kaɗan yayi. Na yi haƙuri sama da shekara 10. Yau alhamdulillahi ala kulli hali. Wayanda suke ce min ba za wanda suke cewa ba za a kira ni ba, ba za a yi menene ba, nyawun. To dama na yi alkawari duk ran da zan yi magana da Adam A. Zango zan yi sujudu shukuri, kuma immediately zan yi sadaka, kuma na yi sujudu shukuri kuma na yi sadaka na. Sannan I want to do this one again online for my fans. Na san wayanda suke ta comment mai kyau, na san wayanda suka mun mugun comment. Zan je in duba wannan bidiyon da na yi. Na san wayanda suka bad comment, na san wanda suka yi good comment. Zan yi give away ma mutum biyar. Zan yi give away ma mutum biyar. Wayannan mutanen biyan da zan ma give away din. Na farko, idan kina amfani da mai, zan baki mai set guda ɗaya. In kina amfani da mai zan baki mai set ɗaya. Idan sabulu kike so zan baki. Idan baki son mai, baki son sabulu, zan baki 5,000 naira. I'm doing this giveaway for five people and zan je wannan comment section ɗin, na san wayan da suka yi comment mai kyau, na san wanda suka yi mugun comment. In dai give away din ya faɗa kanki zan miki magana a DM ko kuma a comment section zan ce ki following ɗina. In jigida kike so, in kayan mata kike so, in meye kike so, in dai har abin da nake sayarwa ne, zan aika miki da shi duk garin da kike, kuma ni zan biya miki kuɗin mota har zuwa garin da kike insha Allahu rabbi. In Kano ne ina da wanda zai karɓa min kaya, ina da agent a Kano, har gidanki za a zo a kawo miki kaya. In dai baki cikin Kano, I will send your goods and I'm going to send transport. In dan baki buƙatan mai ko baki buƙatan sabulu, zaki tura min da account number ɗinki, instantly zan tura miki da ₦5,000.